Aljanna mu'mini kaɗai ne za su ci ‘ya'yana. Sai annabi ya ce to na yi maka. Nan take sai annabi ya ce a ɗauko mimbarin a dawo da shi santar shi. Aka zo aka saka shi santar gurin da wannan kututturen itace yake. Yanzu wannan kututturen itace, itacen da ya zamanto ya ma mutu a idanmu, za mu ci ya mutu, har ya iya gane annabi shine rahamar Allah a cikin talikai. Amma ɗan adam wai ya ce zai kalubalance shi. Akwai gyara, akwai gyara babban gaske. A shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, ala innahum humus sufaha'u. A'a, ku saurara, su ne nan wawaye, walakin la ya'lamu, sai dai su ba su san hakan ba ne. Za mu tafsirin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ala aili tanbihi, shine dan faɗakarwa, innahum humus sufaha'u, lallai su a mufsiduna, lallai su ne nan maɓarnata, walakin la yash'urun, sai dai su ko a jikinsu ba su jin cewa ɓarna suke yi. A bidalika, da yin haka. Wa idza qila lahum, idan munafikai ko mu ce idan kafirai suka ce da su, aminu kama amana nasu, wai shin ma kuma kun yi imani ne kamar yadda mutanen nan suka yi imani? Su waye? Ai ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban manzon Allah ɗaya da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalu, sai su munafikai su ce, anu'minu kama amana sufaha'u, shin mu za mu yi imani kamar yadda wa'annan wawaye suka yi imani? Haka za mu yi imani mu ma? Al'ajuhal, marasa sani. Ai la naf'alu kama ka fi ilayhim, ai ba za mu aikata kamar yadda suka aikata ba. Qala ta'ala raddan alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai raddi a kansu, ala, ku saurara, innahum humus sufaha'u, lallai su ne nan gundarun wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su ba su sani ba, bidalika, da haka. Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ce, wayannan mutane da ake mana bayani da irin miyagun ɗabi'unsu, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana su ne wawaye ba tare da sun sani ba, wa idza laqul ladina amanu, idan suka zo suka haɗu da mu'minai, ma'ana sun dawo daga gurin kafirai a Yahudawa, sun dawo gurin sahabbai, sai ka ji sun ce, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, sai ce mu mun yi imani, mun yi imani. Idan sun dawo, lokacin da aka gansu suna dawowa da gurin wayancan kafirai, sai sahabbai su ce da su, kai, daga ina kuke? Su ce da su, a ai kawai mun je kaza ne, muna kiran su su zo su karɓi musulunci. Sai su ce da su, ko kar ku lalata imanin ku ba. Su ce, a qalu amanna, ai mun riga mun yi imani, ba abin da zai samu mu canza, ba abin da zai samu mu canza. A wa idza khalu ila shayatinihim, sannan kuma idan sun koma gurin wancan shedanan nasu, ɗan uwansu shine kafirai, qalu, ya ce da su, inna ma'akum, ai muna tare da ku. Kaga haɗarin munafiki, yana can yana tare da shi, nan ma yana tare da shi. Wa inna ma nahnu mustahzi'un, ai kadai mu ne musu izgilanci ne, izgilanci muke yi musu. Idan kun ga mu tare da su, ai kai wasa da hankali muke musu kawai. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, wayannan munafikai shi Allah subhanahu wata'ala shi ne ke izgilantar da su. Suna yin izgilancin, amma sharrin abin da suke aikatawa kansu yake komawa. Wa ma yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, wannan mummunan aikin nasu kansu yake komawa. Allah ya ce wa yamudduhum, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana ƙara musu madadi, ma'ana yana ƙara angiza su fi ɗugyani, cikin wannan jiji da kan nasu da wuce guri da iyakan da suke yi, ya amahum, suna cikin ɗimuwa. Ula'ika ko? Ula'ika alladhina ishtaraw dalalata. Allah ya ce kaga waɗannan mutane Ne waɗanda suka je suka so bata bil huda da shari'a, ma'ana tamkar shiriyar da ta zo suka karɓa, ga kuma ɓata sun a hannun kafirai, sai suka je suka mika shiriya, sai aka ba su ɓata. An yi ciniki ke ce wayannan mutane sun je sun siyo ɓata da shiriyarsu. Ke fa ma rabi har tijaratu, Allah ce kai, amma mutanen nan kasuwancin su bai riba ba. Kana da shiriya ka je ka siyo ɓata, wannan kasuwanci bai riba ba. Amma kanu mutane kuma ba su kasance shiryayyun bayi ba. Wannan ayar abinda take, wannan ayar kai abinda suke koya mana, suna koya mana mummunan sakamako na munafiki. Na farko, idan sun haɗu da su mu'mini, su ce da su inna qalu amanna, mu mun yi imani, muna tare da ku. Wa idza khalu ila shayatinihim, idan kuma sun dawo gurin kafirai, sai su ce da su inna ma nahnu mustahzi'un, ai izgilanci muke musu. A lokacin da su waɗannan kafirai suka ce da su, kai wayya ne mai kuke nufi ku zo gurin kuma ku koma gurin su? Sai ce da su ai idan mun zo gurin su izgilanci muke musu. Nan kuma idan sun zo gurin kafirai, sahabbai sun ce da su kar ku je ku rasa imanin ku, ya ce ai zuwa muke muna kiransu su zo su musulunta. Asan shi munafiki ya haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin ɗabi'ar munafurci. A shine za mu tafsirin ta. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mu, Allah ya stahzi'u bihim, Allah shine yake izgilantar da su ko kuma zai musu sakamako, ay jazihim bi istihza'ihim, zai musu sakamako da wannan izgilancin nasu, wa yamudduhum, sannan kuma zai ƙara musu ko kuma zai jinkirta su fi ɗuguyanihim, cikin wannan batan da suke don girman kai ko kuma wuce guri da iyakar da suke yi, bi tajawuzihim al-hadd bil kufri, ta wuce iyakarsu da suka yi don ta hanyar kafirci. Ya amahuna, suna cikin ɗimuwa, yatadaddabuna tahayyuran, ya ce suna ta kai komo a ɗimance. Ula'ika, Allah ce kaga waɗannan mutanen, allazina istaraw dalalata bil huda, su ne wanda suka je suka siyo bata da shiriya, ai istabdaluha bihi, wanda suka musanya ta da shi. Fa ma rabihat tijaratuhum, kai wannan kasuwancin nasu ba su ci riba ba, ai ma rabihu fi ma fiha, ai ba su ci riba ba a cikin wannan kasuwancin nasu, bal khasiru, ya ce a'a sun yi asara ne, li masirihim ila nar, saboda ko masu gidan wuta ce, al mu'abbadati alaihim, wacce za ta zama to a bar har abada a kansu. Wa ma kanu mutadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba, fi ma fa'alu, cikin abin da suka aikata. Na'am.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله
Malam, mashin ɗin ka shigar mana da shi cikin masallaci. Mashin ɗin ne su shigo mana da shi. Kai, a buɗe yake ne mashin ɗin? Eh, a buɗe yake.
ذهب الله بنورهم وتركهم في
Kulle.
Da shawara ne ya bayar ya ce a shigo da shi.
ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mafalun wayannan mutanen, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mana kamar falil da ta na, kamar kwatankwacin mutumin da yake cikin duhu sai ya kunna wuta. A bari mu ba da misali da za mu fahimta. Kamar ka kaddara baƙo ne ya zo wani gari, yana zuwa sai ya zo garin gefen almuru sosai, almuru tsakaniya gab da magariba. Kuma sannan da ya zo garin sai ya ji ana cewa wannan garin akwai fa macizai baƙaƙe masu kisa, sannan kuma akwai kuraye da suke shigowa bayan magariba cikin gari suna kisa, suna cinye mutane. Yana zuwa sai aka ce to ya nemi masauki a bashi da zai dan samu ya fake. Sai aka dinga nema ya rasa. Can daga ba sai aka ce ga wani ɗaki nan ka zo gashi, amma babu fitila. Shi ma ɗakin ana jin tsoro, wataƙila akwai macizai a ciki ko kuma kura wataƙila ta shiga tun da an bar shi a buɗe. Sai ya ce to a bashi, ina ana bashi. Kuma dama ƙa'ida muƙaddara yana shiga ɗakin kullewa ake ta waje, ba a buɗewa sai gari ya waye. Yana shiga su ya suka bashi ashana, kuma ashana suka ce saura ƙwaya ɗaya tal a ciki. Ana bashi kwamfan ashana da wannan ƙwaya ɗaya ashana, sai ya shiga. Yana shiga ciki yana ƙasta ashana fau, kawai.
Da zai sai ga macizai da manya-manya a cikin sun shishigo, kuma daga gefe ga wata kura can. Kafin ya hankali sai ta sha nan ta sai ta mutu, kuma gashi an kulle ɗaki ta waje. Shi ne Allah yake cewa wace kamar mafalun kamar sallar to kada da kamar kwatankwacin mutumin da ya kunna wuta ne. Falamma adaat ma hawlahu, a yayin da wannan hasken fitila ya haskaka masa abin da ke gefensa, ma hawlahu, kaga ma ɗin nan suna ce mata na ta mata bi ma'ana shi. A yayin da wannan hasken fitila ya haskaka masa wasu abubuwa da ke gefensa, kaga tsoro ya ƙaru, abin da ake gudu ga shi zai faru da shi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce zahaba Allahu bi nurihim, kawai sai Allah ya tafi da wannan hasken. Wata daga fi zulumatin la yubsiruna, sai basu a cikin duhun da ba su ganin komai. Kaga a yanzu idan da ana cikin firgicin tsoron maciji da kura ne, to yanzu magana ta kare. Yana cikin ɗakin gashi gasu ya gansu, kuma ga fitila ta mutu, sannan ga fitila ta mutu, ga kuma babu hanyar fita sai gobe. To wannan abin da ake nuna mana misali tashbihi, Allah subhanahu wata'ala abin da yake mana ishara zuwa ga shi shine hasken imani. Imani da ya zo musu gashi a gida, sai suka ɗauka, sai suka ce sun yi imani a haka. To wannan imanin da suke sai ba su kariya, ba za a kashe su ba, sannan ba za a ƙwace dukiyarsu ba, za su zauna a nan. Amma fa wannan hasken da suka ɗan samu iya rayuwa ce. Daga sanda suka goshin mala'ikan mutuwa suna mutuwa, to shi kenan hasken zai koma duhu. Mun sani kuma an ce idan mutum ya hau siraɗi nan gobe kiyama, hasken imaninsa shine fitilarsa. Gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon ƙarfin hasken da za ka samu akan wannan lokaci. To Allah subhanahu wataala abin da yake mana ishara da shi shine bayan sun hau siraɗin, sun bar farko, ba su ƙara tsakiya ba, sai Allah ya ɗauki hasken. To shi kenan Allah subhanahu wataala sai ba su cikin imuwa. Daga sanda mutum ya mika kafarsa ta gaba, in dai bai taka daidai ba, ƙasa zai. Allah ya kiyaye. To shine Allah subhanahu wataala sai ya ce summun, wayannan mutanen kurame ne, kana ganin su haka, bukmun, sannan baibaye, umyun, sannan makafi ne, hum la yubsirun, ba ma la yarji'un, sannan kuma su ba za su dawo daga kan wannan abin da suke kai ba. Kurame ne su, ma'ana kurame shine ba sa jin gaskiya ji na karɓa. Sannan kuma da ya ce mana bukumun, baibaye ne, mutane ne wanda in magana da suke ba sa magana daidai, ba sa magana tabbatacciya. Asan shi baibai shi ne wanda yake magana zai dinga gwaranta ta, mutane su dinga jin ai wani ma ya faɗi, wani lokacin ya faɗi magana sai dai a dinga tunzura dariya. To kwatankwacin munafiki haka yake. Haka kuma makafai ne, ma'ana makafai ne, makafi ne waɗanda ba sa ganin gaskiya gani don abita. Ga ta nan a muraran, kamar yadda na ba da misali, yanzu a ce mutum da hankalinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a raye ya zo ya ce da kai ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka bi ni zan maka kaza. Wai kuma har mutum ya ce ma yana da wani zaɓi. In kana neman makahon mutum, kar ka tsallake wannan, kar ka tsallake shi. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce wala yarji'un, ba fa za su dawo daga kan wannan abu da suke yi ba kwata kwata. Yace fawqa sayyibin ko fawqa sayyibin. Allah sai sake ba da wani misali. Idan wancan misalin bai na a bari mu ga tafsirin nata. Allah subhanahu wataala sai ce mafaluhum, kwatankwacin wayannan mutane, fi nifaqihim, cikin munafurcinsu, kamar da da naran, kamar kwatankwacin wanda ya kunna wuta ne, fi zulmatin, a cikin duhu. Falamma adaat ay anarat, a yayin da ta haska, ma haulahu, abin da ke gefensa, fa absara, sai ya gani, wastabda'a, ya kuma kidime, wa amina min a wastabda'a shine ya samu bayan ya ga abin da ke gefensa sai dan nutsu. Mimman ya aminu mimman ya khafu, yana tunanin ya aminta daga abin da yake jin tsoro. Zahaba Allahu bi nurihim, kawai sai Allah ya tafiyar da hasken su. Ai atfa'ahu, sai Allah ya kashe wannan haske. Wa jam'u dhamir mura'atu li ma'ana alladhi, ya ce jam'in da aka yi, tunda nan Allah ya ce mana masaluhum kamasalil ladzi da naran, a ga mutane ne da yawa ke faɗa. Amma da aka zo gurin kunna wuta ba sai ce falamma adaa'at ma hawlahu, maimakon a ce ma hawlahu sai aka ce ma hawlahu, kuma daga baya sai aka dawo kan damiri. Yana nuna mana kiyaye ma'anar A wata rakahum, sai Allah ya basu fi zulumatin la yabsurun, cikin dufai da ba sa gani. Ma haulan, ba su iya ganin abin da suke yake gefen su ba. Mutahayyirina ala tariqi, sun ɗimoce akan hanya, khaifina, suna halin tsoro. Wa kadhalika haula'i, ce kamar a haka nan, kamar yadda wa'ancan mutane amanu bi izhari kalimatul iman, sun yi imani ta hanyar bayyanar da kalmar imani. Fa idza matu, idan sun rasu, ja'ahumul khawf wal azab, shikenan tsoro da azaba za ta zo gare su. Sun zama to kurame, ai anil haqqi, ga gaskiya, fala yasma'unahu, ba sa jinta, sama'a qabulin, ji na karɓa. Hukumar sannan baibaye da su, kharasun, baibaye ne an alkhairi, ga aikin alkhairi, fala yaquluna, ba sa faɗinta. Amyun, sannan makafi ne, an tariqil huda, daga kan hanyar shari'a, fala yarawnahu, ba sa kallanta. Hum la yarji'una, sannan su ba za su dawo daga kan wannan abin da suke aikatawa ba, an dalalati, daga wannan bata ne. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara ba da misali don halayyarsa ta ƙara fitowa a fili. Sai ce auka sayi, ya ce ko kuma kamar kwatankwacin wani mamakon ruwa ne wanda yake sauka minas sama'i, daga sama. Fihi, a cikin wannan ruwan, zulumatun, akwai duhu, kamar muƙaddara cikin duhun dare ne, ga matafiyi yana tsakiyar dokar daji, ga hadari ya haɗu ya soma sakin ruwa mai ƙarfi, kuma wannan hadarin ga yana da duhun gaske, kuma sannan a cikin hadarin ga tsawa, ga walƙiya, kuma hanyar da yake bi gefe da gefe rami, iyakar ɗan sirin gurin da yake bi shine hanya, kuma siririyar hanya ce wacce idan ya sake ya zame zai iya faɗa wancan ramin, in ya faɗa da yiwuwa zai iya halaka. To kuma gashi hanya ta yi duhu, duniya ta yi dulum. Idan ya tashi shi ne Allah subhanahu wataala sai ke cewa wa ra'adun, ga kuma tsawa mai ƙarfin gaske, wa barqun, kuma ga wata walƙiya. Idan aka yi tsawa aka yi walƙiya, ya ja'aluna asabi'ahum fi adani, ya sanya hannuwansu a kunnuwansu, in suka ji tsawon nan karar ta fita, sai su toshe kunne saboda tsananin tsoro, sai su ga walƙiya fau ta haska. Ya ce fi adani min sawaki, saboda wannan tsawa, hadar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Allah ya ce mana wallahu muhitun bil kafirin, Allah yana karaɗe, ma'ana yana kewaye da saninsa ga dukkanin al'amuran kafirai. Wayannan ɗabi'un su kenan. Shine a za mu karanta a aya ta gaba. Suna tsakiyar wannan tafiyar, idan hasken walƙiya ya falau, za su ga iya tako ɗaya, biyu, uku inda ya kamata sa kafarsu. To yana wucewa ya tsaya iyalan gurin, iya hasken kenan ya tsaya musu kenan. Sannan kuma ana yin wata tsawa za su kiɗime, suna ɗimaucewa. Sannan Allah yana ƙara kawo wani hasken. To wannan nau'in abin da ake ba da misali kamar kwatankwacin saukar wahayi ne. Duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wahayi, hankalinsu sai ya tashi, suna jin tsoron kada a ambaci sunansu, saboda sun san haƙiƙa za a iya faɗin sunayensu gaba ɗaya. Za a iya faɗin sunayensu. A shi ne Allah subhanahu wata'ala ke gaya mana. Ya ce auka sayyibi mina sa'i ai ka ashabil matar, kamar ma'abota ruwan sama ne. Wa asluhu siyu, asalin sayyibu shine siyub, shine ruwa, min saba yasubu ay yanzilu min sama'i, yana sauka daga sama, ashabu na wannan girgije. Ai ashab shine ruwan sa, shi girgije, zulumatun, a cikin sa akwai dufai, muka ta muka mutakasifatun, wanda yake mai kaurin gaske, wa ra'adun, ga kuma walƙiya ko kuma tsawa. Huwal malikul muwakkalun bihi, shine mala'ika wanda aka wakilta da yin wannan tsawa. Wa qila sautu, wasu malamai suka ce a sautin mala'ika ne.
Shine wannan tsawa. A barqun kuma ga walƙiya, lama'anu sautu shi sautuhu shine walwalin sautinsa, allazi yazjuruhu bihi, wanda yake firgitar da shi. Yaj'aluna ay ashabas sayyibi, su wayannan ma'abota cikin ruwan sai su dinga sanya asabi'an ɗan yatsunsu, ai anamilahum, ɗan yatsunsu, fi adanihim, a cikin kunnuwansu, min ajli sawa'iqi, sakamakon wannan tsawa, shiddatu sautin ra'adi, saboda tsananin sautin tsawa, li Allah yasma'uha, dan kar su ji ta, hadara khawfil maut, dan jin tsoron mutuwa, min sama'iha, na daga sauraron ko kuma jin wannan tsawa. Kadhalika ha'ula'i, haka waɗannan mutanen, idan nazala alquran, idan alqur'ani mai girma ya sauka, wa fihi dhikrul kufri, a ciki ayoyin da suka ji ana ambatan kafirci, almushabbahu bizulumati, wanda shi kafirci an sifanta shi ne da duhu, wal wa'id, da azaba alaihi akansa, almushabbahu bir ra'd, shi kuma al wa'id a tsa'a azaba sai aka sifanta ta da tsawa, wal hujjatul bayyinatu, ita wannan hujjoji wanda suke bayyanannu, almushtabihatu bil barqi, wanda suka zama to an sifanta su da walqiya, yasudduna adanahum, suna toshe kunnuwansu, li Allah yasma'uha, dan kada su ji wannan tsawa, fayamilu ila imani, a ce su karkata zuwa ga yin imani, wa tarka dinihim, su bar addinin su, wa huwa indahu maut, to su kuma barin wannan addinin nasu tamkar mutuwa ne. Allah ya ce wallahu muhitun bil kafirin, Allah subhanahu wata'ala yana kiyaye dukkan kafirai, ay ilman wa qudratan fala yafutunahu, ay yana kiyaye, yana karaɗe da su ɓangaren saninsa da kuma ikonsa, ba za su kubuce masa ba ko kankani. Na.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصيرهم إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala ce ya kadu barku, wannan walƙiyar da take haskawa ta kusa ya haɗa absaran ta bushe ganinsu saboda ƙarfin hasken ta fau, sai ka ga gabaki ɗaya ta ɗauke ƙarfin ganinsu, sai su kuma tamka ba sa gani. A wai za azlama, idan kuma wannan duhu ya rufe ko'ina, ga sa tsakiyar dokar daji, gashi ana ruwan sama, ga hanya yar siririya, ga gefe da gefe daji, hasken walƙiya ya haska musu, ya ɗauki idan su ɗau haka, kuma ta wuce, idan zai kuma yi wani dum haka. To ɗan gurin da suka gani kafin walƙiyar ta wuce, sai su saka kafa su ɗan taka. To wuce wannan walƙiyar tana wucewa, sai kuma wannan duhu ya biyo baya. Ce alayhim qamu, su tsaya cak, ba su ƙara taku ko ɗaya ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce walau sha Allah la dhahaba bi sam'ihim, shi da Allah ma ya so da ya tafiyar da ainihin jin nasu su zama to kurame ne na gaske na zahiri. Shi kurma a gurin masana ba ko kurman da baya magana ba ne kurma. Shi kurma shine wanda baya karɓar gaskiya, wannan shine kurma. Idan ya zama to kurma yana karɓar gaskiya, sai kuma ga wanda ake ganin shi mai kunne baya karɓar gaskiya, to gwara kurman akan wannan mai jin. An fahimta? Kamar wani bawan Allah da aka yi wata fira da shi, yake cewa da wani malami, yake cewa ku matsalar ku malam kuna yin tawili, kuma shi mai magana kuma kawo. Sai ta da shi a kan makalla ai kuma kuna yin tawili. Sai da shi kamar ya, sai ce yi yanzu kai ba ka yi sai da hito a nan tunda kai baka tawili. Allah subhanahu wataala ya ce da mu aw man kana fid dunya a'ma wa fil akhirati a'ma. Sai ce a si maka, sai ce a ai wannan ayin ba haka take nufi. Ya ce to abin da zaka faɗa tawili ne, abin da zaka faɗa tawili ne. Ma'anar tawili shine ƙarin bayani, sai an nemi mafita. To shi kuma da yana inkarin wani, dan me yasa za su yi tawili? To shine sai shi wannan da ake inkari suna yin tawili, Sai janyo ayar da take cewa wanda ya rayu a duniya makaho, ran gobe kiyama ma zai tashi makaho. Sai ce a ba haka Allah yake nufi. Yana faɗin haka ya ce to abin da zaka faɗa tawili. To ka gane? To dan haka shi makaho idan har zai karɓi gaskiya to ya fi mai gani gani. Kurma ma haka idan zai karɓi gaskiya ya fi mai ji ji. To shi kuma munafiki abin da ake faɗa mana a nan, shi duk irin gaskiyar da za ta fito a gabansa wallahi ba zai taɓa canzawa ba. Tunda Allah ya ce fala yarji'un, ba za su dawo ba, kwata kwata ba za su canza ba. Na haka ciwon munafurci wallahi azim bala'i bala'i ne. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Kuma akwai wani abubuwa da shi munafiki yake amfani da shi gurin rusa al'umma. Shi ne caccanza mutane tunani cikin mutanen kirki. Misali, ana son a tabbatar da abu mai kyau ne. Misali, ba da misali da lissafin kuɗi. Ana son a lissafa abubuwa ya kai mu zuwa lamba 10. Aka ce ɗaya a tara da nawa? Tara, sai baka nawa? 10. Sai kuma wani zai ce maka biyar a tara da biyar zai baka 10. Wani ya ce shida a tara da huɗu zai baka 10. To shi abin da ake nufi a nan, shi idan ya tashi ba zai biyo da kai ta wannan hanyoyin kai ka can ba, sai ya ɗauki hanyar da zai zama ya rusa maka wancan ma'anar ta asali. Ba zai kai ka nan ba, kuma ba zai taɓa yadda ba, kuma ko da an fito masa da wancan 10 ita ake son ya isa, ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce tun da ya dawo garin Madina, a garin Makka duk wahalar da ya sha bai sha wahala 100% kamar da ya sha wahala a garin Madina. Wasu za su ce kamar yaya? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwar da ya a garin Madina, garin Makka, wahala ce wacce aka dinga wahalar da jikinsa, aka dinga wahalar da jikinsa, aka dinga wahalar da jikin sahabbansa. Amma da ya dawo garin Madina, tunaninsa aka dinga wahalarwa. Dan duk wanda zai wahalar maka da tunani to shine yanzu nan zai saka tsufa. Shi in dai za a baka wahala ta jiki kuma sannan a baka damar tunaninka, to za ka yi rayuwa mai yanci. Amma muddin za a wahalar maka da tunaninka, yanzu nan zai gigita ka, kuma yanzu nan zai sa mutum ya dinga lissafin da ba haka yake ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan abu ya fuskanta a garin Madina. Sai ya gina sai su zo su rusa, sai ya gina su zo su canza akalar abu, sai haka ne suka duke masa. Ƙarshe Allah subhanahu wataala da kansa ya ce da shi, wayannan mutane kar ka sake saurara su, amma kuma ka ba su sun riga da sun furta imani, saboda kada kuma mutane su dinga challenge din cewa kai ka so ka kashe mutanen da kake tare da su. Haka shi munafiki matsalarsa ta fita komai yawa, duk irin kirkin mutum. Idan munafiki ya kuɗa ya kuɗa ya fita, to wallahi yanzu nan in ba ku yi sa ba sai sa ku dinga kallon mutumin kirki a matsayin mutumin banza. Yana da haɗarin gaske. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin munafurci. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a ce auka sayyibin ko ce kamar kwatankwacin ruwan sama ne.
إن الله على كل شيء.
Lalle Allah subhanahu wata'ala shi mai iko ne akan dukkan komai. Shine sai yake gaya mana cewa waɗannan mutanen duk sanda suka ji tsawa sai su sanya hannunsu a kunnuwansu don su rufe idanu, sun su rufe kunnuwansu saboda kada su dinga jin wannan tsawa. Isa Allah ke gaya mana auka sayyu minas sama'i ko ya ce kamar kwatankwacin ruwa ne da yake saukowa daga sama. Ce fi zulumatu, fi zulumatu, a cikin sa akwai dufai, sannan sai su fi zulumatu wa ra'adun, sannan ga tsawa, wa barqun, ga walqiya, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya hannuwansu a cikin kunnuwansu mina sawaqi, saboda jin tsoron tsawa, hadar al-maut, dan jin tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin. Allah yana karaɗe, yana kewaye da dukkan abubuwan da kafiran nan suke aikatawa. Allah yake cewa kadul baqu aka yaqatu absarahum, kuma tsawon nan ta kusa ta kushe ganin su da baki ɗaya. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk sanda wannan walƙiya ta haska musu hanya sai su tafiya iya gurin da ta haska, fi dhawi, cikin haskenta. Wa idza azlama alaihim, idan ta yi duhu a gare su, qamu, sai su tsaya, waqafu, sai su tsayu. Tamthil li iz'aji ma fi alquran, ya ce ana ba da misali ne da irin firgitarwar da abin da ke cikin alqur'ani yake zuwa da shi min hujjaji, na daga hujjoji, zai firgitar da qulubahum, zuciyoyin wa'annan kafirai, wa tasdiqahum lima sami'u, da kuma gazgata wasu da suke yi ga abin da yake cikin sa, fihi, a cikin alqur'ani, mimma yuhibbuna, na daga abin da suke so, ko da kuma tsayuwar su, amma yakrahuna, daga abin da ba su so. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walau sha Allah la zahaba bi sam'ihim Da Allah ma ya so zai iya tafiyar da jin nasu, bi ma'ana asma'ahum min jinsu, wa absarahum, da ganin nasu, az-zahira, wanda yake na fili, kama zahaba bil batina, kuma yanda ya tafiyar da ganin su da jinsu na baɗini. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa minhu izharu ma dhukira, a cikin sa akwai tafiyar da abin da aka ambata. Kaga wannan tun da aka fara wannan suratul Baqara zuwa nan gurin za mu gani ya ba mu ayoyi guda 20. A cikin ayoyi guda 20, idan ka cire guda biyar, saura nawa? Saura guda 15 ko? In ka cire guda biyu, saura nawa? Saura guda 13. To wannan ƙwaya biyar iya mumini aka yi bayani, aka faɗi sifar su da aikinsu. Ayoyi ƙwaya biyu kacal su ne suka yi maganar kafirai da sakamakonsu. Amma da aka zo kan munafukai, sai da aka yi magana kansu ayoyi guda 13, saboda su mutane ne masu lankwasi lankwasi, ba sa ka subhanallah. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Na lokaci kuma ya tafi.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya gaya mana ɗabi'un waɗannan munafukai, sannan sai kuma ya dawo sai ya kira. Wannan shine kira na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi kuma tare da umarni a cikinsa. Shine sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko kuma ya ayyuhan nasu, ya ku a mutane, ya ku mutane, ibudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Kuma a nan akwai wata latifa a cikin wannan aya. Idan za a ce da kai wani tashi ka je kai kaza, to za ka ga wanda aka ba wa umarni ya yi kaza yana duban wani abu, waye sa in yi? Idan wane ne sai ce to ai wane ya isa, sai a tashi a yi. Idan kuma aka ga wanda bai isa ba sai a ce a sai a duba, to idan ya ce a yi to bai kamun har da za ka ba da umarni. To shine Allah subhanahu wataala a mu'adala irin tasa sai ce allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Ka kalli irin yadda Allah ya dan saka wannan zubin da ya maka, to kaga ya cancanci ya saka kai. Allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, allazi khalaqakum walladina min qablikum, haka kuma shine ubangijin da ya halicci waɗanda suka kasance kafin ku, la'allakum tattaquna. Haƙiƙa in kun yi wannan aikin da Allah ya ce da ku ku yi, to za ku kasance masu jin tsoronsa. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala kiran da shine yana kiran bayansa gabaki ɗaya a saurara aji, saboda menene? Shine ya halitta, sannan ya halicci wanda suka zo kafin ku. To shi muradinsa kawai ya ba ku umarni ku aikata, kuma ba dan wai wannan abin da ya ce da ku ku yi dan shi zai amfana da shi ba. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad. Allah ya ce ba a ba wa halitta umarni komai ba sai dan su bauta wa Allah suna masu tsarkakewa, suna masu miƙa wuya gare shi subhanahu wata'ala. Wannan shine hikimar halittar Allah subhanahu wata'ala da yi mana. Don haka ɗan adam idan ya kalli kansa zai ga irin ni'imar da Allah ya yi masa, to sai kuma ya sabu da ya sallama ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala da ya mishi. Kuma wannan ishara ce tunda ya ce wallazina min qablikum, wanda ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, to kai ma za ka koma baya. Wata rana yau kai ka ake yi da kai, za a yi waye gari kai ma ka kasance cikin jerin waɗanda ake ba da tarihinsu, za ka iya kasancewa a irin haka. Allah yake ce mana ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen, ya ku taron mutane, ai ahla Makkata, su ne mutanen garin Makka, ubudu wahhadu rabbakum, ku kadaita Ubangijinku, ku bauta wa Allah, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, ansha'akum, ya samar da ku, walam takunu shay'an, ba ku kasance komai ba, wa khalaqal ladina min qablikum, sannan kuma shine wanda ya halicci waɗanda suka kasance kafin ku, la'allakum tattaquna, haƙiƙa za ku kasance masu jin tsoron Allah bi ibadatihi, da bautar da kuka yi, iqabahu, daga za ku kuma aminta daga azabarsa. Wa la'alla fil asl, wa kalmar la'alla a asalinta Yace litaraji tana zuwa ne don yin buri ko fata. Wa fi kalamihi ta'ala, amma a cikin zancen Allah subhanahu wata'ala idan ka ji ya ce da kai la'allakum ko la'alla kaza, to litahqiqi tana zuwa don tabbatarwa ne. Na za mu shi ya kure.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na Allah subhanahu wata'ala sai ci gaba da yi mana bayani, sai ce mana allazi ja'ala lakum al-ardha firasha. Shi Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama to a shimfiɗe, iya ganin ka gata da gata nan a shimfiɗe, ka zo kai daudalarka. Kuma wani ni'ima na Ubangiji da yi mana, idan kai aiki kai aiki ka gaji, ita wannan ƙasar sai ka zo ka kwanta, sai ka ce kash, na ji daɗi. Kana zaunawa sai ka ji daɗi, kuma kana kwanciya a kanta sai ka ƙara jin daɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin ni'ima ta Ubangiji, ya shimfiɗa muku ƙasa. Sannan kuma wasama'a bina'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicci sama sai sanya ta a gine, ga ta nan tun da ka ganta a haka take, iya abin da idan ka ya gane maka to iya gwargwadon riskarka a cikin sararin samaniya. Babu wanda zai baka labari ko kaka na 15 ya ce lokacin da yayana yana ƙarami da sama daidai guri kaza take, amma yanzu saboda yawan duniya ta ɗan yawa shine sai Allah ya maida ta nau'i kaza. Yanda Allah ya taɓa canzawa, a haka take. To shine yayi ta a gine, ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, kuma shine wanda ya dinka saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, kuma da wannan ruwan sai ya dinka fitar muku da sashen ƴaƴayen itaciya, kuma dukkaninsu rizqan lakum, arziki ne naku. Ba wai ya fitar da su ba ne dan shi ya amfana, yayi ne dan ku ku amfana. Ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku kuskura ku sanya wa Allah abokan tarayya, kar ku sa masa kini a cikin lamarinsa, kar ku kuskura ku yi haka. Wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane shi wanda ya wannan aikin kasancewa shi wanda ne. Saboda Allah mai na gaya mana ku ya ce da Allah zai da a kaddara walau kana fihi ma alihatun la fasadata, da ya kasance a sama da ƙasai akwai allola, a ce misali akwai Allahn sama akwai na ƙasa, akwai Allahn kudu akwai na arewa, akwai na yamma akwai na gabas. Allah ce da sai sun ɓaci. Saboda wata rana Allahn sama zai ji ruwa ya masa yawa a guri, ya ce Allah ƙasa ɗan matsa, zan ɗan rage nauyin ruwa na. Zai ce kai ka sake ka zubo mu, ni ma yanzu ƙoƙari nake kura ta ishe ni. Sai ka shi kuma na kudu. To Allah yake gaya mana da ya kasance waɗannan duniya sama da ƙasa akwai allola, ya ce wallahi da sai sun ɓaci. To ka kalla yanda yi ta yanda yake so haka Allah yake gudanar da babu wani abu da yake canza. To wannan abin da ka gani ya cancanta to ka bauta wa Allah subhanahu wataala, kuma bautawa ta sakankancewa da nutsuwa, ka bauta masa saboda ya isa. Duk irin abin da za ka yi in dai na Allah ne, to kar ka taɓa zamanin cewa akwai zalunci a ciki, alkhairi ne, kar ka damu, ka bi shi kawai. Eh, to shi ne sai Allah subhanahu wataala yake ce mana a wallazi shine wanda ai wallazi wa khalaqa allazi shine wanda ya halicci min qablikum ko allazi ja'ala lakum khalaqa lakum al-ardha shine wanda ya halitta muku ƙasa firashin, sai ya sanya ta ta zama to shimfiɗa, ba bisaban shimfiɗa yuftarushu la gayata fi salabati, ya ce shimfiɗa ce wacce ake ɗauko tabarma a shimfiɗa mata, kuma sannan ga ta nan mukura ce a gurin tsandaurinta. Fala yumkinu istiqrar alaiha, ba da a ce da ba ta da ƙwari, da ba zai iya yiwuwa ya zamanto mun tabbata kanta ba. Dan da ya ga dama Allah subhanahu wataala sai sanya ƙasa ta dinga gilu-gilu da mu, duk inda muka zaka ga mutum yana tafiya tangal tangal kamar zai faɗi. To Allah bai so ba sai tsaye da ta cak.
Yake tattauna lahum akan ta. Yace was sama'a bina'an, Allah ya halicci sama sai sanya ta a gine, saqafan ya zama to rufi ce. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi, da wannan ruwan sai ya saukar min anwa'i thamarat, daga nau'i nau'i na 'ya'yan itace, a rizqan lakum, dukkanin su arziki ne na ta'kuluna, da za ku dinga ci. Wa ta'lafuna bihi dawabakum, kuma ku dinga ciyar da dabbobinku da shi. Wala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya abokan tarayya ga Allah subhanahu wata'ala, shuraka'a fil ibadati, shi abokan tarayya a bauta. Wa antum ta'lamuna, da halin kuna sane, annahu khaliqun, cewa shine mahalici. Wala yakhluquna, wayanta abubuwan da kuke bautawa kuma bayan Allah ba sa halittar komai. Wala yakunu ilahun illa man yakhluqu, kuma babu wanda zai kasance abun bauta sai wanda yake yin halitta. Wannan shine manufar abu a bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Na wannan za mu dakata, Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da karatunmu. Ba mu sani ba ko da akwai masu tambaya.
Akwai sashin mutane, ko in ce guda biyu, ko in ce suna da dama, wanda ya kamata a ce an ja hankali a kansu.
Na.
Akwai masu wasa da sallah, wanda za ka ga suna yin wasa da sallah, suna yin ta amma dai suna wasa da ita. Akwai kuma wanda za ka ga ba sa yin sallah ma gabaki ɗaya kwata-kwata, sai yayin da aka ce watan Ramadana ya kama, to za ka riƙa ganin su a masallaci. Abin al'ajabin ma sallah asuba ma da take da wahala, za ka riƙa ganin su suna fitowa sallah asuba. Sakamakon sahur da ake yi gab da sallah asuba, in aka yi sahur ba za su koma bacci ba, za su fito a yi wannan sallah da su. Yanzu duk inda ka kewaya a sassan garin nan, ko kuma in ce duk inda ƙasashen musulmi suke, musamman a nan nahiyar mu ta Afirka, ɓangaren baƙaƙen fata, za ka ga masallatai suna ta cika ana ta yin sallah. Amma kuma daga zarar azumi ya wuce, sai ka ga masallaci babba kamar wannan, sai an yi da gaske ake iya cika sahu biyu ko ɗaya ma. Yana da kyau Allah gafarta malam a ɗan ja hankali kan irin waɗannan mutanen.
A gaskiya maganan mai fa'ida ce ko mai matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi al'amarin sallah da al'umma. Wato gaskiya ne, idan watan azumi ya zo, da yawa mutane sun fi mai da hankali a dinga yin sallah. Wasu idan watan ya wuce sallah ma daina ta suke yi, kamar da shi mai jawabi mai magana ya faɗa. Na farko dai mu sani ita sallah Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana ita ne, kuma saboda girmanta, ka dubi Alƙur'ani mai girma, duk wani abu nasa Allah subhanahu wa ta'ala saukar da shi ya dinga yi a ta hanyar wahayi. Amma da aka zo kan lamarin sallah sai da aka yi takanas ta garin Maka, aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi. Ni na ta ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai a wannan ƙasan yana cewa sanda Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, yana karɓa sararin samaniya sai da ya dinka wani irin ƙaraji, kamar a ce za ka zo ka samu rufin ɗaki ka ɗora masa abu, za ka ji na ƙaƙƙas ƙaƙƙas kamar zai karye saboda nauyin lamarinta. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓa dukkanin wannan nauyin nata sai ya tattare shi sai ya riƙe. Kuma da ya riƙo shi sai ya zo da mu, sai da ya zo wani guri da ake cewa Talsam ne kusa da Annabi Musa alaihi salatu wasallam a nan sararin samaniya, can saman bakwai kai. Yana zuwa Annabi Musa ya tambaye shi, ya ce da shi, ya ma'aikin Allah, mai Ubangiji ya baka? Sai ce na je na gane da shi ya bar salloli guda 50 a dare da yini. Sai ce da shi, ya annabin Allah, hakika na yi mu'alaja, na yi gogayya da mutanen Banu Isra'ila. Banu Isra'ila sun fi mutanen ka ƙarfin jiki da kuma lafiyar jiki. Duk irin ƙarfin da suke da shi da wayan da suke da shi ba su iya irin wannan sallar da kai ka je ka karɓo ba. Ka je ka koma ga Ubangiji ka nemi alfarma ya rage maka sallah 50 ɗin nan. Yana zuwa sai ya ce, Ubangiji, na roƙe ka a rage sallah 50 ɗin nan. Sai ya ce na ɗaya bai 10, sa koma 40. Ya dawo Annabi Musa ce da shi ya aka? Sai ya gaya masa yanzu an ɗaya bai 10 saura 40. Sai ce ka koma ka nemi alfarma. Saboda in ba shi ɗin ne ba, ma'ana in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, babu wanda Allah zai ba wa abu ya ce a koma ka je ka nemi rage ya rage din. Yana komawa sai ce Ubangiji a rage, sai ce an maida ita 30. Ya sake koma ce an maida ta guda 20. Ya sake koma sai ce ya sake dawa su gurin Annabi Musa lokacin an dawo da ita guda 10. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to kuma yanzu kunyar Allah nake ji. Na je na koma ya rage, na koma ya rage.
Na'am.
Ni na haƙura, Zan je mai 10. Nan take sai Allah ya magana da sai ce da shi, ya ma'aiki na, je ka, na ɗauke maka biyar, na baku da salloli ƙwaya biyar, amma kai musu albishir, duk wanda ya wannan guda biyar ɗin zan bashi lada musulunci, zan bashi ladanta. Don haka ita sallah an farlanta mana ita muddar baka da lafiya sai kai sallah. Idan baka da lafiya kai sallah a jingina a bango. Idan baka da lafiya kai sallah a zaune a jikin bango. Idan baka da lafiya kai, in dai za a ce maka kai sannu, ka san an ce maka sannu, to wallahi ana neman ka sai kai sallah, sai ka yi ta. Kuma ita ce sallar da waninka ba zai maka ita ba. Yanzu idan misali mutumin da bai da lafiya sai bai azumi ba, bayan sallah sai ya rasu, yan uwan za su yi masa kuma a karɓa, shikenan. Mutumin da Allah ya hore kuɗi ya je aikin hajji sai bai je yayi ba, sai wani ɗaya daga cikin ƴaƴansa ya samu kuɗi sai ya je masa, shikenan, tamkar yayi ne. Amma sallah ko raka'a nawa ake banka, in dai har baka yi ta babu wanda zai maka a ce an mutayi, saboda duk hanyar da za a ba a sauwaƙe maka ka yi ta sai da aka bi maka ita. Idan haka ƴan uwa, mutumin da ya sake bar da sai bar sallah ta rana ɗaya kacal, inda za a buɗe masa ya ga irin asarar da yi, wallahi azimu sai ya kwammace ina ma a ce a rayuwarsa ba a haife shi ba sai yanzu za a haife shi, saboda hatsarin da ke ciki. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya kyauta al'ummar musulmi mu fahimta, mutumin da baya yin sallah, musulmi ne shi, ya ce shi ba zai sallah ba, sai kuma yanzu sai ya dawo zai dinga yin sallah kan lokaci, to ɗayan biyu zai ɗauka, ɗayan biyu zai ɗauka. In ma a yanzu ya zo shi a matsayin musulmi sabo, zai karɓi musulunci, zai dawo ya dinga yin ibada daidai, ba zai dinga sabawa ba, to shi kenan sai a jaddada masa imanin sai ci gaba da yin sallarsa. Ko kuma ya yarda shi ɗin musulmi ne tun shekarun baya, tun shekarun baya shi musulmi ne, to amma fa sani duk sallolin baya sai ya rama su, duk sallolin da ya ƙi a baya sai ya rama su. Haka kuma abin da yake faruwa ga mutane a irin wannan watan na azumi, mutum sai ya ƙi yin azumi, sai ya tafi can wani guri je ɓuya dinga yin mutane alkangana, sai rana ta yi ta magariba ta zo, sai ka ga ya dawo gida sai a matsayin ya azumi ne. Da rana zai tafi je cin abincinsa a wani guraren, zai shiga sabon gari ne ci abincin shi ya dawo. Da rana kuma daga yamma ta yi sai ya dawo gida a matsayin mai yin azumi, kuma a zo a komai da shi. To ran da Allah ya sa masa hasken imanin zai dinga cika azumi, to shi ma ɗayan biyu zai ɗauka. In ma ya zamanto a baya shi musulmi ne shi, amma mai saɓon Allah, zai rama azumukan da suka wuce na shekarun baya da ya dinga karya duk guda ɗaya sai ya yi 61. Ko kuma a yanzu ya kaddara cewa a baya shi ba musulmi ba ne, yanzu ya dawo kan musulunci, to sai sabuwar kalmar shahada sai ya dora da inda ya dora ya fara a yanzu. Wannan abin ya kamata al'ummar musulmi mu kula da shi. Wallahi wallahi mu kula wa kanmu wannan abu. Wannan addinin namu wallahi addini ne wanda yake addini dan birni. Turawan ma da kansu faɗa suke suna cewa su ba su taɓa ganin wani addini wanda yake wayan addini fiye da addinin musulunci ba. A ba kwanan nan ba an samu wata baiwan Allah da ta musulunta ba, da wani babban likita mutanen ƙasar Amurka. An ce shi likitan kawai wani bincike akan abin da ya shafi harkar al'adar mata. Ya kalli irin yadda musulunci ya ba da mataki, za a yi tsarki idan mace za ta yi al'ada, za ta yi kaza, idan an sake ta za ta yi wata kaza ta kaza, in mijinta ya rasu. Da ya dinga bibiyar wannan jursumiya ɗin na ɗan adam a jikinta, sai da ya gano yadda musulunci ke tsarkake jinin ya mace da ba ta kulawa da kuma cikar ƙoshin lafiyarta, sai ya ga bambanci ba ƙarami ba ne. Sai ce to haƙiƙa wanda ya zo da wannan addinin ba addini ne na wasa. Nan take musulunta. Kawai wannan ya tsaya bincika, ba sai irin wannan addinin wa a sai irin wannan tana faruwa da su. Ya kamata mutane mu hankali ya dawo jikinmu, kuma wannan shine dokar dawa. Idan har mutum ya ƙi yin sallah ko kuma bayan yin sallah kuma yanzu ya balaga, ko kuma dan balagaggen da ya daina yin sallah, yanzu ya dawo zai dinka yi. To tun da ya dawo zai dinka yi, wannan hukunci shi ya kamata ya kalla. Zai kalli cewa duk sallolin da bai yi ba a baya zai zauna dinka rama su, kullum ya ta ramawa ya ta ramawa har adadin da yake ganin cewa ya rama su. In kuma yana ganin gaskiya shi ba zai iya ba, to ya kaddara yanzu ne shi ya zama cikakken musulmi, baya abubuwan da duk asara bai da ladan komai a ciki, sai yanzu zai dora aiki ko wannan sai babu sauran.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya kiyaye.
Har ma akwai wata tunatarwa da nake so a yi saboda mu musulmi.
Ne mai matuƙar fa'idan gaske, kuma wannan shine illar mu a yau. A yanzu a ɓangaren abin da ya shafi jikinmu, kamar yadda ya ba da misali, mu kaddara ga likitan dabbobi, ga likitan jikin mutane. Likitan sun kasa daban-daban, akwai likitan ido, akwai na kunne, akwai na kaza da sauransu.
Akwai wanda yake kula da harkar ciki. Sannan kuma ɓangaren likitan dabbobi ga shi, sannan kuma ga sarkin fawa. Yanzu misali, mutumin da ya zama to matarsa tana da juna biyu za ta haihu, sai aka ce sai an yi mata fiɗa. A hankalce zai ɗauka ta kai wa sarkin fawon dabbobi? In ka kira da su, in ka ce wancan fiɗa zai yi, shi ma mai likitan dabbobi ko kuma mai yanka dabbobi fiɗa yake yi, shi ma wannan fiɗa yake yi. To amma me yasa ba za a ɗauke ta a kai ta gurin sarkin fawa ya yanka ta ba? Saboda ba aikinsa ba ne. Kamar yadda ba za a ɗauko mutum ko kuma ba za a ɗauko akuya a kawo likita ya yanka ta akan ya gyara ta ba, zai iya ba, aikinsa ba ne. To haɗarin da muke ciki shine ba a ba wa ahalin abu haƙƙinsu. Mutum shi bai san abu ba, shi saboda bai sani ba kawai sai hukunci ya ce babu shi ko kuma ya karyata. Wannan shine mafi illar da muke ciki. Ya mafi illar da muke ciki kawai mutum ko kuma daga misali, ba wai Allah mun tuba ba kan abin nan ba, kawai mutum daga ya dan saba yin wani abu sai ka je na yin hukunci akan wanda sun ma fi shi akan wannan harkar. Ka ji ya ce ai wancan wancan kaza, duk ya baje su. Su kuma wanda suke tare da su da shi sai su dinga fara masa baya akan wannan. Wannan shine mafi hadarin da muka fuskanta a rayuwar mu ta wannan ƙasar tamu, al'ummar musulmi. Kuma ya kamata kowane abu a dinga danka shi zuwa ga ahalinsa. Al'ummar musulmi mu muke fa da addini dan birni kamar yadda na faɗa. Wata mata ta zo ta samu wani bawan Allah saboda ta ji Allah ya ce ma farradna min shay, babu wani abu face mun tattara shi a cikin Alkur'ani, duk komai Allah ya ce mun faɗe shi a cikin Alkur'ani. Sai ta ce to tun da ku haka ne, ni ko sai daji an gaya min ake gurasa, ya kawo mun aya a Alkur'ani. Sai ta je ta samu wani malami, ta ce da shi, malam, Allah ya ce babu wani abu da muka rage face mun tunkule shi a cikin Alkur'ani. Sai ya ce mata yi ƙwarai. Sai ta ce da shi to gaya mana yadda ake gurasa. Sai ce a je a kira mai gurasa. Yana zuwa sai tambaye shi, kai bawan Allah, yake yin gurasa? Sai ce za a samo kaza, a samo kaza, a samo kaza, a samo kaza, har ta kai ga matakin an soya an ajiye ta. Sai ta ce, ya ce da ta to kin ji? Sai ta ce eh, na ji yayi bayani. To ya ta ce da masa to ka mun aya. Sai ce a Allah ce fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamuna. Gashi nan aya ta zo, ya ce ai gurasa a duniya, a je a kira mu abocin abun yayi bayani. Ai kaga aya ce. To masu addini da irin wannan har ya zama mun kuma irin wannan, ya kamata al'ummar musulmi mu dawo hayyacin mu. Wannan abubuwa ne masu matuƙar fa'idan gaske. Wallahi tallahi mu dinga kula da addini. Wannan addini shine rayuwar mu. Duk wasu abubuwa da kake gani na neman duniya bata lokaci ne. Kayan duniya, Allah subhanahu wataala ya maka lamani zai baka dukkanin abin da kake nema. Dan Allah yana gaya mana wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata halitta, babu wata dabba da take cikin doron ƙasa face Allah subhanahu wata'ala ya mata lamanin arzikinta zai bata. Ka dogara da Allah, Allah zai baka. Amma baka kula lamarin addini, lamarin lahira, Allah bai maka lamani ba, ya ce sai ka aikata ne. Saru ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu din da Allah ya gaya mana. Na Allah ya amfana da
To a shikenan an gama bayani. Akwai waɗanda suke cewa ba za su taɓa yarda da wani abin ba sai abin da Alƙur'ani ya faɗa. To a cikin Alƙur'ani akwai inda aka ce jalla wa zama shanu yake faɗa, ya ce idan kuka zo ke ga sallah, ku wanke fuskokinku da hannuwanku zuwa gwiwar hannu, ku shafi kanku, ku wanke kafanku zuwa idon sawu. To idan aka bi wannan aka yi haka ɗin nan aka yi sallah, sallan yayi?
Wato ya kamata al'ummar musulmi su dinga fahimtar yadda nassin Alkur'ani yake.
Na'am.
Shi ka a ce wai duk wani abu da zai zamanto na rayuwa sai Alkur'ani ya kama shi ƙarara ya faɗa, to mai faɗin wannan abu gaskiya babu ilimi a tare da shi.
Na'am.
Babu ilimi a tare da shi. Ba kowane abu Alkur'ani zai dunkule ya ce sai an faɗi abin sa. Wani abin ishara Alkur'ani yake yi.
Na'am.
Na ba da misali a masallacin Juma'a. Yanzu matar da ta zo ta haihu a gidan miji da wata 6, an ɗaura auren ta wata 6 sai ta haihu, ɗan nawaye? Abin da za ta ba za a ce kawai ɗan zina ne. Kuma Alƙur'ani abin da ya faɗa ɗan nasa ne.
Na'am.
Ɗansa ne, nassin Alƙur'ani kuma nassin shari'a. Me yasa? Shine Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani ya ce wa hamluhu wa fisaluhu falasuna shahara. Daga sanda aka ɗauki cikin ɗa sai Alƙur'ani sai mana magana yayi, ya ce a dunkule wata 30 za a yi daga ɗaukan ciki sai yayi wata 30. Kaga a nan gurin bai gaya mana lokacin haihuwa ba ko?
Sai mu dawo wata sura, sai ce alwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini. Mata masu haihuwa, daga ran da ta haihu lissafi zai fara. Sai Allah ya ce za su shayar da 'ya'yayensu shekara 2 ne cikakku daidai, liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake buƙata cika shayarwarsa. To sai ka dawo shekara, muna da wata nawa? Wata 12. Wata 12 sau biyu nawa? 24. To ka cire 24 cikin 30, saura nawa? Saura shida. Kaga a shari'ance wata 6 ne ma ke ɗaukan ciki da haihuwarsa.
Na'am.
Alƙur'ani ba kuma gudun kule mana ya ce ga kaza ba. To yanzu idan mutum ya ce sai lalle an kawo masa, to yanzu ya zai da wannan? Can da Allah yake cewa ba idza ja'a, da yake mana magana, faksulu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum min al, ya ce idan za ku yi sallah ku wanke fusakunku, sannan da hannunku, sannan kuma wa arjulakum ila al-ka'bayn, wa arjulakum ya ce. Haka nan kafafuwan kuma ku wanke su zuwa idanun sau, ya ce mana wa arjulakum ila al-ka'bayn, kafafuwa. Sannan wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usi, da aka zo kai sai aka ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjula, sai aka ce mana wa arjulakum, maimakon a ce wa arjuli, da an ce wa arjulikum sai zama to kafa ita ma shafar ta za'i, saboda zai zama to adafi ne alal anfusi, alal anfusi. An gane? Wamsahu bi ru'usikum zai zama to adafi ne bi ru'usi. Amma da aka tashi aka ce wa arjula, aka yi wa wannan lamun din fataha. Can gurin da Allah ke gaya mana fagsulu wujuhakum, to kaga wujuha fatahan haɗi zai zama to maf'ulin bihi. Wa arjula, kafa ita ma wanke ta zai.
Na'am.
Wa aidiyakum, kaga wa aidiyakum ila marafiqi, hannuwanku zuwa gwiwar hannu, shi ma ku wanke shi. To dan haka wannan shari'a abin da ta ambata mana kenan. To kuma akwai wasu guraren da shi kuma hadisi ne zai gaya mana yadda za a yi shi.
Na'am.
Abubuwa da haka da yan uwa yana da fa'ida, Allah dai ya amfanar da mu kuma ya zama to da ɗauka mana mai da hankali.
Wato, algatu malam, sai kuma misali shi taimama na idan mutum ya samu halinsa cikin taimama, to an ce taimama ba a tafiya da shi. To mai ya kasance wai wannan mutumin yana wannan gidan, kamar wannan misali, wannan gidan na bayan harabar masallacin nan, yana da dama ya yi taimama, ya fito nan ya yi taimama ya bi jami'i?
Idan mutum yana da dama.
To.
Yana da dama.
Na'am, na'am, Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka.
Manufa ya yi taimama daga gida fito ya tafi
A ya fito daga gidansa.
Ya zo gurin ya taimama.
Ya zo bayan harabar masallacin sai ya yi taimama, ko kuma ya shigo harabar masallacin ya yi taimama ya bi jam'i.
Ye, zai yi.
Zai yi ko?
Ya ma halasta, ai mu ne yanzu da yake ba da mafi yawanci mutane ba a damu da ita.
Na'am.
Ai kamata duk wani magidanci a gidansa yana da yashin taimama ko dutse na taimama.
Na'am. Na'am.
Ya halasta sai ya fito daga gidansa, ɗauko ɗan faranti, sai ya zubo yashinsa na taimama.
Na'am.
Yana shigowa masallaci bugi ƙasarsa.
Na'am.
Yana gama kawai sai Allahu akbar, ya shiga sau ya je yashinsa a gaba, yana idan da sallar sai mai da yashinsa gida.
La ilaha illallah.
Ya halasta.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Ai shi kenan, ai sai a amana.